Ƙasan Taiwan, maƙwabcin ƙasan China, sun fasa yaƙi da China. Kaman yanda kuka sani a da, ƙasan Taiwan wanda ita ƙawar Amerika ne da Turawa sun shirya faɗa da ƙasan China, wanda China ta fara tura jirgin ruwanta kusa da Taiwan da kuma jirgi yaƙi kusa da Taiwan, wanda ake tunanin cewa a wannan satin za su yi gwabza faɗa tsakanin ƙasan Taiwan da China. Kwatsam kawai sai aka ga cewa ƙasan Taiwan sun fara neman sulhu da mutanen ƙasan China. Idan kun iya tunawa, Taiwan wani yanki ne a ƙasan China wanda ƙasan America suka nema suka yanke, suna so su zama ƙasan kansu. Amma China sun ce har yanzu suna ɗaya daga cikin yankunansu, don sun kira Taiwan is part of China, wato Taiwan China ne. Amma Tarayyar Turai da kuma ƙasan America suna cewa Taiwan wani yanki ne na wani ƙasa ne mai gashin kansa, har da su ma suna da wani shugaban ƙasa. To a jiya an yi zaɓen shugaban ƙasa a ƙasan Taiwan, wanda idan kun iya tunawa shugaban ƙasan Taiwan wanda William Lee, mutane yanzu ba sa son shi. Jam'iyyar adawa na ƙasan Taiwan su ne suka yi rinjaye, su ne suka yi ci zaɓe. Jam'iyyar adawa su ne jam'iyyar kwaminisanci, wato masu kishin ƙasa wanda suke da ra'ayin riƙau irin na China. Su ne mafi yawansu suka ci tun daga kujeran ɗan majalisar jiha, tarayya, duka su ne suka yi winning zaɓe. So wannan ya nuna cewa ƙasan Taiwan sun yadda. Wannan ya nuna cewa ƙasan Taiwan ta zauna ta yi sulhu da China akan wannan faɗan da suka yunƙuro za su yi, sun fasa, kuma sun gane cewa wayannan Turawan da ƙasan America mayaudara ne, suna so su shirya musu wani tuggu ne, amma sun gano kamar yadda suka haɗa tuggu wa maƙwabtan ƙasar Rasha, ba sai na kira sunan ba saboda YouTube za su ɗauke bidiyo ɗina. Kun san maƙwabtan ƙasan Rasha wanda suke gwabza faɗa a yanzu da ƙasar Rasha. To idan za ku iya tunawa, haka Turawa suka yaudari Tarayyar Turai NATO da kuma Amerika, haka suka yaudari wannan maƙwabtan ƙasar Rasha, suka yaudare su. Haka suka yaudare su, suka yi maganan cewa za su taya su da makamai, za su taya su da sojoji, za su taya su faɗa akan cewa su yaƙi ƙasan Rasha, za a sa su a ƙungiyar NATO. Hakan nan aka ringa taimakon su da makamai, ana taimakon su da duk wani abun taimako, suka fara yaƙin nan. Daga baya sanda aka zo tsakiyar yaƙin nan kawai sai suka dare musu makamai ma yanzu ba sa ba su, kuɗi aro ba sa ba su. In fact, a yanzu da nake muku a yanzu ƙasar Rasha ta mallake kusan rabin ƙasansu. To ƙasar Taiwan ta gane cewa wayannan Turawan suna musu ingizau ne, wato suna ziga su ne, sai an fara gwabza faɗa sai su ja baya su bar su, ƙasar China ta gama da su a doron ƙasa. Sun riga da sun gane cewa wayannan Turawan mayaudara ne, ba mutane ba ne masu alƙawari, za su ziga ka ka zo ka fara gwabza faɗa da maƙwabtanka, daga ƙarshe sai su barka. Idan kuka iya tunawa, sati da ya gabata an gwabza faɗa tsakanin ƙasan Cambodia da kuma ƙasan Thailand. Kowa ya san cewa ƙasan Thailand ta fi ƙarfin ƙasan Cambodia, saboda ƙasan Thailand tana da mutane wanda suka kai kusan miliyan 76. Sannan kuma mutane ne wanda ba a mulke su ba, kuma mutane ne wanda suke da ƙarfin soja, mutane ne wanda su kuma ƙasan Cambodia ba su wuce miliyan 17 ba. Kuma in kun iya tunawa, mutanen ƙasan France ne suka rene su. Su kuma ko sun ce za su gwabza faɗa da ƙasan Thailand ba za su ci nasara ba. Bayan su suka fara saka bombs a wannan wani yanki ne na inda suke bauta, inda suke ƙasan Thailand suke atisaye a bakin bodansu, wanda ƙasan Thailand take ikirarin cewa wannan yankinta ne, su kuma Cambodia sun ce yankinsu ne. Ƙasan Thailand ta yarda, ta ce to ta yarda cewa inda suke bautan nan su ci gaba da bauta, amma ƙasan gun nasu ne. Har ya zamana cewa suka sa musu bom, ɗaya daga cikin sojansu ƙafansa bom ya tashi da shi, ƙafansa ya karye, wato ƙafansa ya ruguje. Wannan shi ne ya kawo sanadiyyar faɗansu, wanda mutane kusan 16 suka mutu. To da ƙasan Cambodia suka gane cewa ba za su yi nasara ba, suka yi gudu suka je suka nemi sulhu, kuma aka tsagaita wuta. To Allah ya taimaki Taiwan. Taiwan ta gane cewa wannan faɗan ba za ta ci nasara ba tsakaninta da China. Ba za ta taɓa cin nasara da China ba.
China za ta yi nasara a kanta kuma ta murƙushe ta. Ta gane cewa in an fara wannan gwabza wannan faɗan, Turawan nan duk maganar da suke faɗi a baki ne, amma fa ba za su taimake ka ba. Za su ingiza ka su ce maka ka je, za su taimake ka da ƙarfin makamai da ƙarfin soja, sai an zo an fara gwabza faɗan sai su barka kawai a ringa murƙushe ka. To ƙasan Taiwan ta gane. Shi yasa na gaya muku an yi zaɓe jiya a ƙasan Taiwan, kuma abun mamaki ya nuna cewa 'yan adawa masu kishin China, wato jam'iyyar NP government da kuma jam'iyyar KMT, su ne suka yi nasara. Yawanci mutanen da suke da kishin kwaminisanci masu ra'ayi irin na China su ne suka yi nasara a ƙasan Taiwan, suka yi nasara. Wannan ya nuna cewa yaren ƙasan Taiwan zai koma yaren China, ba yaren da Turawa suke so su koma yaren Turanci ba. To wannan ya sulhunta, bayan sun yi sulhu, sun zauna sun yi sulhu, wannan kuma ƙasan China ta ji daɗin wannan abun da Taiwan ta yi. Yanzu tsakanin ƙasan Taiwan da China babu faɗa. A bisani maƙwabtansu ƙasan Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu, idan kun iya tunawa, sabon shugaban ƙasan Koriya ta Kudu ya nemi Koriya ta Arewa, wato Kim Jong Un, ya yadda su yi sulhu tsakaninsu, ya zama na ba faɗa, su koma ƙasa ɗaya Koriya, ba maganan Koriya ta Arewa ko Koriya ta Kudu. To sakataren wajen Koriya ta Arewa, wato Kim Yong Jun, wato addan Kim Jong Un, wato addansa ne, ana kiranta Kim Yong Jun, sunanta Kim Yong Jun. Ita ta yi magana a jiya, ta ce ba ruwansu da sulhu tsakaninsu da Koriya ta Kudu, saboda Koriya ta Kudu mutane ne wanda suke 'yan aiken Turawa ne da Amerika. So don haka wani tuggu ne ake haɗa musu na maganan sulhu ɗin nan, sai sun yadda sai a zo a yi musu wani girbe ƙafafuwansu. So don haka sun ce har abadan abadina ba za su taɓa sulhu tsakaninsu da Koriya ta Kudu ba. Kowa ya zauna a matsayin ƙasan shi, su alliance ne na Amerika, su kuma alliance ne na China. Wato su 'yan Koriya ta Kudu su suna bin manufa irin na Amerika, suna practicing ɗin demokradiyya, ana mulkin kama karya, mulkin karɓa-karɓa a ƙasan Koriya ta Kudu. Su kuma Koriya ta Arewa su communist ne, wato masu ra'ayin China. Idan mutum ya zauna gado ne mulki, idan ka mutu yaronka zai yi mulki, kuma kowa zai yi soja a ƙasa, sannan kuma dukiyar ƙasa na ƙasa ne. So sun ce ba su yarda da wannan sulhu tsakaninsu da Koriya ta Kudu ba. Idan kun iya tunawa, ƙasan Amerika tana so ta zamana cewa a yankin Asia tana so ta karɓi wannan yankin na Singapore, Malaysia, Taiwan, all these yankunan nan, ba don komai ba. Kwanaki ma sun nemi ƙasan Taiwan ta ba su sansani su kawo sojojinsu saboda su zo su kawo sansani a Taiwan. Taiwan ta ƙi yadda. Sun nemi Singapore su ba su, Amerika ta nemi Singapore ta ba su sansani su sa sojojinsu. Singapore sun ce suna mu'amala da China, ba sa samun problem da China, ba su taɓa samun problem da China ba, don haka su ma ba su yadda ba. Wato yanzu dai sansanin sojan Amerika yana a ƙasan Asia a gu ɗaya ne, wato yana Japan ne. Japan ne kaɗai suka yarda cewa sojojin Amerika su zo su zauna a wannan yanki, saboda Japan suna cikin G7 countries. Wato G7 countries akwai America, akwai Ingila, akwai Faransa, akwai Germany, akwai Canada, akwai kuma Netherlands, akwai kuma Japan. Su bakwai ne a duniya. So suna cikin G7 countries, wanda suke G7 countries, ƙasashen duniya wanda suke da ƙarfi da ƙarfin tattalin arziki da kuma makamai, suna cikin wannan country ɗin. In kun iya tunawa, China da Japan ba sa jituwa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, insha Allah. Allah sa mu dace.